Alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci a cikin daren nan sun fara aika missile ɗinsu, wato hypersonic missile, zuwa ƙasar Yahudu, ƙasar da ta zama zuciyar munafukan musulmai da kuma ƙasar da Turawa suke jin ciwon kai mata hari. Duk da irin hare-haren da ƙasar American da kuma munafukan da muka fara gaya muku suna kai hare-hare cikin Yemen, to har gobe dai har yanzu sun rasa ina matsalar take. Kuma cikin ikon Allah, albishir mai daɗi, dakarunmu dai dakarun musulunci ne mai sun canja kayan aiki, wato sun fito da manya-manyan makamai da kuma manya-manyan bindigu da kuma manya-manyan jirage na ruwa da kuma na yaƙi kenan, da kuma manya-manyan sabbin makamai masu tafiya a ƙarƙashin ruwa. Wato a yanzu dai wankin hula yana so ya kai ƙasar American dare, wato da su da kuma ƙasashen Larabawa. Daga lokacin da ƙasar American ta canja kayan yaƙi, ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare, to daga wannan lokacin kuma dakarunmu za su canja kayan aiki, za su canja makamai, kuma za su canja salon yaƙi. A yanzu dai cikin daren nan sun harba musu hypersonic missile wanda radar ko kuma wata na'ura mai hange ko kuma mai wace radar za ta iya ganin shi ko kuma Iron Dome da zai iya kare shi baya ganin sa. Sun harba a cikin daren nan kusan guda 30 a cikin daren nan. To alhamdulillah, dakarunmu dai cikin satin nan sun canja makamai kuma sun tura wasiƙa ma munafukan musulmai makotansu wanda suka fifita ƙasar America da kuma ƙasar Yahudu akan ƴan uwansu musulmai waɗanda ake kashewa a Gaza da kuma taimakawa addinin musulunci, wanda suka buƙaci musulunci yayi nasara, wanda suka buƙaci kafirci yayi nasara akan musulunci yayi nasara, wanda suna kallo ana kashe yaransu, ƴan uwansu, ana musu kisan gilla a Gaza, ba su yi yunkurin hanawa ba, amma da sun ga an kai hari Tel Aviv, wato ƙasar Yahudu, sun taso ga baki ɗaya har suna taimakawa Turawa da kuma ita kanta ƙasar mamaya. Sun canja sabbin makamai kuma sun ce makamansu zai iya shiga kowane lungu da kowane sako da kuma kowace ƙasa da kuma duk inda ƙasar America da ƙasar Yahudu suka ajiye base base ɗinsu, suka ajiye makamansu domin kai musu hari, zai iya shiga, kuma zai iya shiga a cikin 'yan mintuna. Kuma sun ce fa yanzu babu kara, yanzu fa yanda aka yi musu haka za su yi, saboda yanzu haka magana da ake yi, wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan da suke ɗaurewa ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu gindi sun ce ba za su ɗaga musu kafa ba, za su tarwatsa dukkan wani sansani da yake wannan gurin da ake kai musu hari. A yanzu dai dakarun musulunci sun canja makamai, wato yanzu irin jiragen da ƙasar American take amfani da shi take kai musu hari, to mun tabbatar a cikin 'yan satin nan za ku nemi jiragen nan ku rasa. Ba wai hana su ko kuma ce ba wai ƙasar Amerika za ta dakata turo su ba ne, a'a, za ta turo ne, amma kuma makaman da dakarunmu suka canja za su yi watsi da su, za su tarwatsar da su. Kuma magana da zan gaya muku a yanzu haka, dakarunmu dakarun musulunci a jiya jiya nan sun ƙara ɓarar da jirgi na biyu, wato wannan babban jirgin mai ɗaukan mutane, mai ɗaukan sojoji sama da 40,000 da kuma jiragen yaƙi, sun ƙara ɓarar da guda ɗaya. Wato idan ka haɗa jimillansu yanzu kusan guda shida suka ɓarar kenan, banda ƙananan jirage na yaƙi. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wato dai ƙasar Yemen ta zama Allahn kakai, ko kuma ce ta zame musu abin, sai ta zame musu abin takaici. Duk lokacin da suka canja, to ita ma sai ta canja. Wato shi dai Trump ya yi tunanin cewa American ɗin da ita ce a yanzu, ko kuma gani yake gwamnatin Biden ta rabu da dakarun Huti ne saboda ba su iya aiki ba, ko kuma Biden bai san yadda shi ya rabu da su har suka yi ƙarfi, shi yana tunanin idan ya shigo cikin 'yan lokaci kaɗan zai gama da su. Gashi dai a yanzu tun da ya fara fitowa, Allah kaɗai ya san dubunnan sojojin da ya yi asara da kuma dubunnan makaman da ya yi asara. Wato a yanzu har abokanan tayi yake nema makotansa su kama masa, kuma duk da haka suna canja sabbin makamai. Saboda haka ayi wa ƙasar Yemen addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Wato jama'a, zan ɗan yi bayani ne akan shirin da aka yi da ECOWAS da kuma gwamnatin Niger. Kuma zan ɗan kawo bayani ne akan Burkina Faso da kuma Mali da kuma Niger. Kuma zan kawo misalai akan me yasa aka fi kaiwa Burkina Faso hari, me yasa shugaban ƙasa Ibrahim Traore ake mugun kai masa attack wanda ba a taɓa yin wata 2 ba a kai masa attack ba, me yasa Turawan nan hankalinsu ya tashi a kansu, me yasa Faransawan nan ta ko ta ina sai sun yi ƙoƙarin san masa juyin mulki a ta cikin gida, a waje, a ƙasa, me ya saka? Kuma me ne dalilin shirin? Me yasa Niger ta shiri da ECOWAS? Me ya saka bayan da ba a yi sa ba, wanda har wasu mutane suna ganin cewa kamar uwa ɗaya uba ɗaya Nijar da Najeriya? Eh, Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma ba wai da gwamnatin ne, ba wai da gwamnatin.
Ba wai da gwamnatin Najeriya ba, ba wai da gwamnatin Najeriya ba, mu kanmu 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan Arewa, kullun addu'ar mu gwamnatin mu ta gyara. In kuma ba za ta gyara ba, Allah ya kawo mana hanyar da za ta tunkubar da za a gyara mana arewan mu, mu huta daga cikin sharrin wa'annan Yahudawan da kuma wa'annan Faransawan da kuma wa'annan Turawan. Amma gaskiya mu ba mu ji daɗin irin shirin da aka yi da ECOWAS da kuma Nijar ba, saboda abu ne wanda a da ba a yi sa ba, kuma a ce yanzu za a yi sa. Zan kawo misali. Na farko dai, shirin ECOWAS da Nijar kamar shirin Faransa ne da Nijar, kamar in ce wai an rufe maka ƙofa ne kuma an buɗe maka window, kamar haka ne. Sannan kuma zan yi jan hankali akan cewa Nijar, na san dai duk wahalar da Nijar za ta gani a gaba, wallahi ba zai kai na baya ba. Duk wahalar da za ta gani, ya kamata gwamnatin Nijar ta tsaya duk wata alaka da za ta sa Turawa ne, saboda su Turawa nan fa baki biyu suke zuwa da shi. Za su zo maka a mutumin kirki, kuma za su zo maka a banza, kuma babu yadda za a yi ka shirya da su ba su cuce ka ba. Kamar yadda Allah ya sa gwamnatin Nijar ta san su, ta san su waye su, to ya kamata a ce duk wani abin da zai wannan ɗinta, duk wata masifa da za ta ganta a gaba, wallahi ba za ta ganta a baya ba. In ma tana ganin cewa ta ɗan rasa wasu abubuwa ne, ko kuma tana ganin cewa kamar shiri da Nijar da ECOWAS zai ɗan sa ƙasar ta samu sauƙi, ko kuma a samu shigowar wasu abubuwa, wallahi la'azin na tabbatar da cewa duk masifar da za ta gani ba za ta gansa ba, za ta ga wanda ta gani a baya ba. Kamar lokacin da aka yanke musu karabar su, NEPAr su, aka zo aka rufe bodar su, aka zo aka toshe magununuwa, wato dai ana so talakawan su yi zanga-zangar da Turawan za su shigo, kuma 'yan ƙasar su taimakawa Turawan, a zo a yi juyin mulki. A gaskiya ni ban ji daɗin wannan sulhun ba. Kuma sannan zan gaya muku dalilin da ya sa ga baki ɗaya Turawan nan yanzu da Faransawan nan suka ɗauke hankalinsu akan Nijar, suka ɗauke hankalinsu kuma akan Mali, suka koma kan Burkina Faso. Wato shugaban ƙasa, duk da ban wai cire shugaban ƙasar Nijar da Mali ba, suna bakin iya ƙoƙarinsu, amma ta wani ɓangaren kuma suna so su ƙulla alaƙa da Faransawan, wato ta bayan gida. Wato mutum ne ya zagaye maka ta bayan gida kuma ya shigo maka ta ƙofa. To wannan abin da suka gani, suna ganin cewa kamar za su iya samun cin nasara a Mali, za su iya cin nasara a Nijar daga baya, tunda yanzu an shirya da ECOWAS. Idan aka ce an shirya da ECOWAS, kamar an shirya da Faransa ne, dan Najeriya Faransa ce. Wallahi Najeriya Faransa ce, tunda a yanzu haka shugaban ƙasar mu yana Faransa, a can ma ya zauna zai dinga gudanar da ɓangaren mulkin sa, kuma kun san sai abin da aka yi da shi, sai abin da Faransawa nan suka yi da shi. Kuma daman babban burin Faransa shine dai ta samu ta shirya da Nijar. To bari mu gaya muku dalilin da ya sa Burkina Faso Ibrahim Traore ya gagare su, kuma suka tsane shi, suke neman su ga sun masa juyin mulki ta kowane ɓangare, suke neman su ga sun kashe shi, suke neman su sa talakawan, duk da ya samu karbuwa a gun talakawa kamar yadda 'yan Nijar suka samu karbuwa, shugaban ƙasar Nijar ya samu karbuwa a gun talakawansa. To aka biyo ta bayan salo, ta sojojinsa ne, ta ina ne, ta ina ne ake nema a yi masa juyin mulki. Ba fa akan komai ba ne fa, ba fa akan komai ba ne fa, saboda ji duk wata alaka da za a ce wai ta haɗu da Turawa ko da Faransa wannan, to yana ƙoƙarin janye ta. Duk wata alaka da za a ce wai wannan alakar ta nisa da ta kusa, ko ta makota, ko kuma ta wani abu ne, kai daidai da abubuwan da ya shafi Faransa ko ya shafi makotansa waɗanda suke goyon bayan Faransa ko Turawa, to shi fa Ibrahim Traore gudunsa yake. Kuma duk wani ci gaba da zai kawo ƙasarsa, ba wai zai kawo sa ta ɓangaren Faransa ko kuma ta ɓangaren Turawa nan ba ne, a'a, zai je ɓangaren China ne, ko kuma ya tafi ɓangaren Rasha, ko kuma ya tafi ɓangaren Iran. Kai duk wata alaƙa da kuka tabbatar da cewa ya haɗa da wa'annan Faransawan, ya riga ya raba. Kuma sannan yana sa wa 'yan ƙasarsa ƙin wa'annan Turawan da kuma wa'annan Faransawan, kuma a kullun yaƙi yake da su, kuma ya ɗauko ci gaba wanda su Turawan sun san da ƙasar za ta ci gaban da ba sai an haɗa kai da shi ba. Duk da irin takunkumin da aka sa masa kamar yadda aka sa wa Nijar, da irin sa masa idon da aka yi kamar yadda aka sa wa Nijar, amma duk da haka ya ƙaurace, kuma ya je nemi shawarwari akan abun wa'annan ƙasashen, suka ba shi ci gaba wanda zai tafi da ƙasarsa ba tare da Faransa ko kuma Turawan nan, Amurka wannan, ko kuma maƙotansa waɗanda suke goyon bayan Turawa ko kuma Faransa nan ya samu da shi ba. A karan kansa, a ƙasarsa aka ba shi yanda zai ya gina ƙasarsa, ya gina tattalin arzikin ƙasarsa, ya gina talakawansa, ya ba 'yan ƙasarsa aiki, ya taimakawa jama'a, talakawa su yi karatu na kowane ɓangare. Wallahi babu Turawa a ciki, babu Faransawa nan a ciki. Kuma sun tabbatar da cewa duk inda aka samu shekara 1 zuwa 2, wallahi azin duk Afirka.
Irin ci gaban da Burkina Faso za ta samu, duk Afirka in dai suka barsa ya tafi a hakan, wallahi duk Afirka sai an samu sai 'yan ƙasa sun juya sun koma bin goyon bayan wato Mali da kuma Burkina Faso da kuma Mali da kuma Nijar. Shi yasa a koyaushe muke kiran Mali da kuma Nijar akan cewa duk wata alaka da ta danganci Turawan nan ko kuma ta danganci Faransa wannan, su yi nisa da ita. Duk wani abu da ya danganci ci gaba ne wanda Ibrahim Traore yake kawo ƙasarsa, su ma su yi ƙoƙari su raja'a a kansa domin su ginu. Dan yanzu Nijar da Mali da Burkina Faso ɗaya ce, za a iya cewa ƙasa ɗaya ce, don zuwa gaba za su iya haɗewa ko kuma a ce sun haɗe. Ba akan komai muke baku wannan shawarar ba, saboda mu a yanzu wallahi ku ne jigon mu. Ta hanyar ku muke ganin cewa za mu iya ceto da ƙasar mu, ta hanyar ku muke ganin cewa za mu canja mulkin ƙasar mu, ta hanyar ku muke ganin cewa nan gaba mu ma za mu iya ƙwato arewar mu. Saboda mu dai mun tabbatar da cewa wa'annan Turawan sun mana shigar da babu yanda za mu ɓamɓare a jikinsu. Saboda inda aka ce wa'annan ƙasashen sun haɗe, ko kuma in ce sun zama 'yan ɓangare, sun fara karɓar shawara daga gun Faransa wannan, to mu 'yan Najeriya waɗanda aka ebi shekara da shekaru ana zaluntar mu, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda mun tabbatar da cewa duk wani ci gaba da kuma wani haɗin kai da muke tunanin cewa maƙotanmu za su bamu domin mu ƙwato mu rabu da irin zaluncin da ake yi mana, in ma ta ɓangaren yaƙi ne, in ma ta ɓangaren wani taimako ne, in ma ta shigar yadda za a yi mu gini domin mu ƙwato arewar mu, to duk inda aka ce wa'annan maƙotan ƙasashen Turawa nan sun samu nasara a kansu, to mu fa sai dai mu dawwama a haka. Shi yasa a kullum muke ganin Nijar a fuskar mu, muke ganin Mali a fuskar mu, muke ganin Burkina Faso a fuskar mu, saboda mun tabbatar da cewa ƙasashe wanda suke so su gina duniya akan adalci, su gina duniya akan ba cuta, ba cutarwa, ba tsangwamarwa, to su ne wa'anda a yanzu Nijar ta ɗauko hanya, Mali ta ɗauko hanya, Burkina Faso ta ɗauko hanya. Su kuma mugayen ƙasashe wa'anda suka gina duniya akan zalunci, su ne wanda suka gina duniya akan zalunci, ba sa ƙaunar haka, kuma su ne suke hudda da ƙasashen da suke yaƙi da wa'annan ƙasashen masu son adalci. To babu yanda za a yi kuma a ce wa'annan ƙasashen wanda ba sa son adalci da wanda suke son adalci a ce an zo an haɗe, wanda in har suna ganin cewa kamar sun san kansu ne, to dole sai tuggu ya zo ya shiga tsakaninsu. Shi yasa muke kira da Nijar ta duba irin tsarin mulkin da yake faruwa a Burkina Faso da kuma irin salon mulkinsa, ita ma ta ɗauka, ita ma kuma Mali haka ta ɗauka, amma kar ta sake ta ce za ta yi wani alaƙa da ƙasar da take goyon bayan Faransa ko kuma take goyon bayan Amerika. Duk wata hanya da wani ci gaba da wannan shugaban ƙasar Ibrahim Traore ya ɗauko, a ce su ma sun ɗauko. Amma muddin aka ce za a shirya da wa'annan har ana ganin uwa ɗaya uba ɗaya ne, to wallahi azin kaman an yi gini da warwara ne. Ubangiji Allah sa shugabannin Nijar za su gani kuma su yi amfani da wannan shawarar, kuma Ubangiji Allah ya zaunar da Jamhuriyar Musulunci ta Nijar, Allah ya ƙara haɗa kan Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, kuma Allah ya kawo mana daidaito ta silarsu, a ce arewa mu za su fita a Najeriya, Afirka mu za su fita a irin masifun da kuma zaluncin da ake yi musu, wanda shugabannin suke yi musu, wanda suke ɗaukan darasi a gun Turawa. Allah sa. Jama'a, Kashin fa an hana shi shiga Villa. An hana shi ya shiga Villa, kuma ga shugaban ƙasar ya koma Faransa, duk da haka bai bashi riƙon ƙwarya akan ya riƙe ya gudanar da aiki ba, a can shi ne zai gudanar da aiki. Jama'a, muna so mu gaya muku cewa fa a yanzu a Najeriya babu mataimakin shugaban ƙasa. Yanzu Tinubu shi kaɗai yake gudanar da aikinsa, sai 'yan uwansa, sai 'ya'yansa, shi kaɗai. Mataimakin shugaban ƙasa guda ɗaya ne, kuma shi ma sun kore shi, sun ma hana shi shiga Villa ga baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen munafurci kenan. Babu yanda za a yi ka munafurci gida, ka zalunci gida, ka zalunci garinka, ka zalunci yankinka, ka zalunci al'ummarka, ka je ka haɗa kai da waɗanda ba su da abun so in ba yankinsu ba, ba su da abun so in ba al'ummarsu ba, ba su da abun so in ba ƴan uwansu ba, kuma bayan sun ga irin wannan munafurtan da kai, kai tunanin cewa za su yarda da kai. Babu yanda za ka yi, ai an riga an gama da manyan arewa ai. An riga an gama da duk wani wanda zai fito ya faɗa a yanzu a arewa, wallahi babu shi. Saboda idan da yana da ƙarfi, an yi amfani da shi da kuɗi, an yi amfani da shi, an riga an gama da shi, an gama da shi, babu abin da zai iya. A bilar a gwamnatin sai dai ido, kuma a matsalar arewa ma sai dai ido, saboda bai isa ya ce uffan ba. Yana cewa uffan, za a ce fa da kai muka haɗa baki muka yi kaza, muka yi kaza, da kai muka haɗa baki. Jama'a, wai kun san da cewa me yasa yanzu 'yan arewa da kuma wa'annan munafukan malaman da wa'annan munafukan sarakunan suka daina magana akan arewa ko kuma akan tashin hankalin da yake arewa?
Wallahi an riga an musu ɗaurin kuku ne, ba wai dan ana tsoron su ba, a'a, su ne ma suke tsoron kar a tona musu asiri, musamman wannan fitowar matsalar Yusuf ɗin nan ta tonan asiri waɗanda aka ce an haɗa baki da su a arewa na ƙirƙiran Boko Haram da sauran 'yan ta'adda. Amma a da da su aka haɗa baki, a yanzu an kore su, kuma an ci gaba da kashe 'yan arewan da sa arewa cikin masifa, kuma babu yadda suka iya. Suna so su fito su hana, amma wallahi an riga an musu ɗaurin kuku, saboda irin tanadin sharrin da aka yi musu. Idan suka fito suka yi magana, za a ce da kufa aka yi kaza, aka yi kaza, sai su yi shiru. Kuma ɓangare kaza ma za a ce da kufa aka yi kaza, aka zalunci 'yan garinku, aka yi kaza, sai su yi shiru. Shi yasa ko kaga sun ja baki sun yi shiru, an gama da su a gidan nasu, kuma a inda suke tunanin za su tsira da rayuwar nasu ko kuma su ji daɗin mulkin nan ma an riga an gama da su. Wallahi ni na gode wa Allah da abin da aka yi wa Kashim Shettima, abin da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa, na gode wa Allah. Yanzu sai ka lallabo tsummo karanka. Idan ka lallabo tsummo karanka, sai ka dawo kuma ka zo ka ci gaba da neman shiri, neman haɗin kai da waɗanda ka zalunta, kuka zalunta, aka kashe garinku, wanda har yanzu garinku, ƙasarku tana cikin masifa ta yaƙe-yaƙe da yunwa da 'yan gudun hijira. Har yanzu yankinku ne ake Boko Haram, ake Lakurawa, ake ɗan aka rasa ma ta ina ma rashin hankali da tashin hankali yake fitowa, wanda idan a kudu aka yi guda ɗaya, idan a kudu aka yi guda ɗaya, sai an fito da wanda ya yi wannan abun, kuma koda daga cikin manyan ne. Ai kar muke kallon ku. Wallahi mu mun gode Allah, mun gode Allah da suka kare garinsu, kuma suka sa ku kuka farraka yankin ku, kuma suka ajiye rekod mai ƙarfi a kanku ta yadda za su ci garansu da karansu babu babbaka. Ba ku isa ku ce ƙala ba, saboda sun san abin da suka ajiye a kanku. Wannan shine tsarin Yahudawa, wannan shine tsarin Turawa. Kaɗan daga cikin sharrin su kenan. Abin da muke gani a nan yankin Larabawan nan kenan. Duk abin da kuga ana yi wa Larabawan nan, wallahi wa'annan munafukan suna ji a kansu, suna ji a ransu. An riga an kama su ne, an riga an haɗa baki da su a baya, an ci amanar addinin Musulunci ne. Yanzu kuma suna so su dawo su ce ba mu yadda ba, amma an ajiye musu rekod kamar yadda aka ajiye wa manyan Najeriya. Shi yasa dole sai dai su ja baki su yi shiru. Idan kuma aka ce mu haɗa kai mu yi kaza, kuma dole su miƙa hannu, ko suna so ko ba sa so, saboda irin gudun tonon asirin da za a yi musu. To alhamdulillah jama'a, a ci gaba da addu'a. Kashim Shettima dai an hana shi shiga Villa, kuma wannan kaɗan daga cikin irin cin amanar da kuka yi wa arewa, kuka yi wa yankin ku Maiduguri, wanda har yanzu yankin ku Maiduguri ana cikin masifa, sai ma abin da ya ƙaru ba abin da ya ragu ba. Allah ya isa, da kaɗan kaɗan iri irinku iri irinku sai kowa ta biyo ta kansa. Wato jama'a, ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan rikicin Plateau da aka kirkiro 'yan ta'adda waɗanda ba a san su waye ba, ko kuma in ce Lakurawa, wanda suka fito suna kisan gilla a Jos, wanda gwamnatin 'yan daudin sojojin Najeriya ta ce za ta daƙile wannan har-haren. Mun san da cewa ƙarya ne, saboda sama da shekara 10 muna ta jin wannan hadisin a bakin ku, amma har yanzu ba mu ga nasara ɗaya da kuka samu ba, sai abin da ya ci gaba. Jama'a, bayan Jos fa, a yanzu haka Benue ta ɗauka. A yanzu haka Benue da Neja wallahi sai riga sun ɗauka. Dama mun gaya muku cewa kafin 2027 Tinubun nan sai ya rikitar da arewa ga baki ɗaya, kuma wallahi la'azin babu abin da manyan arewan nan da wa'annan sarakuna da wa'annan munafukan malaman da suka dame mu da raddi da radda da kafirta kafirta mutane da wa'annan 'yan gwamnonin namu na arewa, babu abin da za su iya yi sai dai kallo kawai, saboda an riga an gama da su. Kuma wallahi ba da san ransu ake yi ba, saboda me? An yi amfani da su, an ajiye rekod a kansu, an yi amfani da su, an dagula arewan, an rikitar da arewan. Yanzu neman yadda za su yi su dakatar da abin ne, an riga an gama da su. Duk motsin da za su yi akwai rekod a kansu, za a tsoratar da su kuma za su koma gefe su yi shiru. Haka za a zo a yi ta kashe 'ya'yansu da danginsu da 'yan uwansu, a sa yankinsu a cikin masifa, babu abin da za su iya. Ubangiji Allah isa mu. Wallahi jama'a, Benue a yanzu haka ta ɗauka. A ɗazu-ɗazun nan an kai hare-hare kusan guda biyar a jihar Benue a wasu ƙauyuka, kuma an sa sun kashe mutane da dama. Sun raba wa ma'aikata hankali, su fito ta nan ƙauyen, su fito ta nan ƙauyen, su fito ta nan ƙauyen a jihar Benue. Haka kuma a Kainji. Jama'a, su fa wannan 'yan ta'addan ba 'yan Boko Haram ba ne, kuma ba 'yan bindiga ba ne, wasu sabon 'yan ta'adda ne wanda suka fito, wanda ake musu kira da Mamudawa. Su Mamudawa ake kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi gwamnatin Najeriya, kin zalunci 'yan arewa. Manyan Najeriya, kun zalunci 'yan arewa. Babu mu da wata masifa sai dai a kirkiro mana masifa da sunan addini domin a ɓata wa addini suna, a ɓata wa Musulunci suna, kuma a zo a haɗa kai a yi ta kashe talakan. Su kuma 'yan daudin sojojin idan suka zo, su ma babu wanda za su kashe sai talakan.
Dan girman Allah, ina kuke so mu sa kanmu ne, 'yan arewa? Ina kuke so mu sa kanmu ne? Yanzu dai gashi nan an fara da Filato, domin a zuga Filato su ɗauki makamai su fara murtani, ko kuma in ce a fara faɗan ƙabilanci. An bar Filato, ko kuma ana cikin na Filato an koma Benue. A yau yau ɗin nan Benue ɗin nan a yau ma an shiga ƙauyuka da dama kuma an kashe jama'a da dama. Bayan Benue an shiga Neja, an shiga Neja, nan ma ana nan ana ta kashe-kashen. Dan girman Allah, me kuke so mi? Dama mun gaya muku, mun gaya muku, na rantse da girman Allah, gwamnatin Najeriya da mu talakawan arewa babu abin da ya rage mana illa iyaka gwagwarmaya. In dan mu ce wai za mu yi ta addu'a ne Allah zai kawo, eh tabbas idan akwai iza waƙa akwai iza kafa. Babu yanda zaka ce Allah ya kawo maka kuɗi baka tashi ka nemi kuɗi ba, kai ko kai waye, ƙarya kake. Kuma kun tabbatar da cewa in har a haka arewa za ta tafi, a haka gwamnatin Najeriya za ta tafi, wallahi babu ranar da talaka zai kwanta yi bacci a gidansa. Babu ranar da talaka zai fita yi noma a gidansa. Babu ranar da talaka zai zauna a garinsa. Wallahi sai an fitar da shi a garinsa, ko da rai ko babu rai. Saboda haka wallahi ya kamata mu farka. Wa'annan munafukan manyan malaman namu, da wa'annan munafukan manyan sarakunan namu, da wa'annan munafukan manyan gwamnonin nan namu, kar ku taɓa tunanin cewa za su kawo mana maslaha a arewa. Wallahi ba abin da ya cancanta a arewa in ba gwagwarmaya ba. Ba abin da ya cancanta a arewa illa iyaka munafurcin da suka yi mu fito musu tana. Saboda haka a yanzu dai arewa ta ɗauko niyyar wargajewa. Wannan iya Jos da Benue da Filato na gaya muku, ban ka muku Kebbi da Zamfara da kuma Maiduguri ba. Allah ya isa mu wallahi.